Hukumomin jihar Borno da ke Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 23 a ƙazamin harin da mayaƙan Boko Haram suka kai yammacin jiya, yayin da suka buƙaci jama'a su yi taka tsantsan dangane da tsayawa a guraren da wato guraren taruwar jama'a. Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Bayan hare-hare, jami'an agajin gaggawa ke faɗi tashi kulawa da waɗanda suka jikkata a asibitoci daban-daban, ciki har da asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Yanzu haka da asibitoci sun cika makil da marasa lafiya, yayin da likitoci da ma'aikatan jinya ke aiki ba dare ba rana domin ceto rayukan waɗanda abin ya shafa. Abubakar Muhammad wani ne da ya samu rauni sanadiyyar hare-haren, sai dai an sallame saboda raunin nashi bashi da tsanani.
Da yake ina cikin mashin kawai dai da na ga kaina dai ina hanyar zuwa an kai mu asibiti kawai. Dan da na tashi kawai da ni, alhamdulillah, na gode Allah, kafafuwan ne suka ji ciwo da ɗan bayana, sai kuma kaina ya ɗan fashe. Amma in ba haka ba abin da na sani, ba abin da na gani, dan tun jiya ana kai mutane asibiti, ana ta kai mutane asibiti, abin da gaskiya ba daɗi.
Hukumomin agaji na ci gaba da kira da jama'a da su ba da gudunmawar jini domin tallafawa masu jinya waɗanda suka jikkata. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Borno ta sanar da alƙalman waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da waɗanda suka jikkata, kamar yadda kakakin 'yan sandan ASP Kenan Nahum Dasom ya bayyana.
Mun samu rasuwa mutane guda 23 wanda suka rasu, da kuma akwai mutane 108 wanda suka ji ciwo, amma suna asibiti.
Sai dai duk da wannan hali, rayuwa ta fara dawowa yadda take a wasu sassan birnin, inda jama'a ke komawa harkokinsu na yau da kullum. Hukumomi kuma sun buɗe Monday Market domin baiwa 'yan kasuwa da masu saya damar ci gaba da hada-hadarsu. A lokaci guda kuma jami'an tsaro sun tsaurara matakan tsaro tare da ƙara sintiri a sassa daban-daban na birnin domin hana sake afkuwan irin wannan hari. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To har yanzu kan wannan batu, rundunar sojin Najeriya ta bayyana damuwarta akan yiwuwar bazuwar masu ƙunar baƙin wake a birnin Maiduguri da ke jihar Borno, inda ta gargaɗi mazauna yankin da su ƙaurace duk wani guri mai cunkoson mutane. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Rundunar sojin Najeriya ta ankarar da al'ummar birnin Maiduguri su yi taka tsantsan su kuma ƙauracewa duk wani wuri mai cunkoson jama'a, tare da ba jami'ai haɗin kai ta hanyar sanar da su bayanai akan duk wani abu ko take-taken wani da suke da shakku a kai. Gargaɗin dai ya biyo bayan ƙazamin harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai a yammacin jiya Litinin, wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 23, wasu 108 kuma suka jikkata, lamarin da ya jefa firgici a zukatan al'ummar yankin. A cikin sanarwar da ta fitar a Talatan nan, jami'in yada labarai na Operation Haɗin Kai, Laftanar Colonel Sani Uba, ya ce cikin salo mai matakar ban mamaki ƙungiyar ta shirya hare-haren da ta kai wuraren da ke da cunkoson mutane a wani mataki na sababa asarar ɗimbin rayuka tare da jefa mutane cikin rudani. Uba ya kuma bayyana cewa akwai yiwuwar kasancewar masu ƙunar baƙin wake da dama cikin birnin Maiduguri da ke da niyyar ci gaba da kai hare-hare don hargitsa lamura a cikin birnin. A dalilin haka ne jami'an tsaro suka baza komarsu ta hanyar ƙara yawan sintiri da ɗaukar matakan ko ta kwana a illahirin jihar.
Ta shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar su koma Maiduguri na jihar Borno da zama har sai sun tabbatar da doka da oda sakamakon tsantsar wato tsanantar hare-haren Boko Haram a sassan jihar. Shugaban ya yi wannan kira ne cikin wani saƙon jajanta wa iyalai da al'ummar Borno dangane da harin ƙunar baƙin waken da ya halaka mutane tare da jikkata da dama a birnin Maiduguri. Ko yaya 'yan jihar suka ji da wannan umarni? Comrade Bulama Abiso shine shugaban ƙungiyar farar hula a Borno.
Alhamdulillahi, mun ji abin da shugaban kasa ya aiko a cikin saƙon shi na ta'aziyya, ya kuma ba da umarnin hafsoshin sojoji su zo su yi zanna a nan Borno na wani lokaci don a samu a dakule abin da ake ciki. Masha Allah, mun gode. Irin wannan abin da mun gani tun lokacin General Buhari wanda ya yi irin wa'annan abin. A wancan lokacin ma da an dan samu ci gaba, amma gashi abin ya sake lafawa. Yanzu muna ganin hakan da ya yi yana da kyau, amma ya kamata a zo a su lura da abubuwan da yake faruwa sosai, a zo kuma da amfani da technology. A kimiyyan zamani yana daga ɗaya daga cikin abun da za a yi amfani a daƙile wannan abun, amma ba mu san dalili ba, mu dai har yanzu ba mu ga amfani da wannan kimiyya sosai a cikin abubuwan da ake yi ba. Kuma na biyu shine a haɗa kai tare da dukkan wasu kafofin masu ba da tsaro, haɗe da yaranmu waɗanda suke Civilian JTF, yana da kyau.
Kalaman Comrade Bulama Abiso, shugaban ƙungiyar farar hula a jihar Borno.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fara ziyarar aiki a Birtaniya yau Talata. Ziyara irin ta farko da wani shugaban Najeriya ya kai cikin ƙasar, wato cikin shekaru 38. Wannan ziyara ta shugaban na zuwa ne 'yan sa'o'i kaɗan bayan da Boko Haram ta ƙaddamar da wasu munanan hare-hare a jihar Borno, da aka tabbatar da mutuwar mutane kusan 25, yayin da wasu sama da 100 yanzu haka ke kwance a asibiti.